الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ‘Yan uwa musulmi, ummahatul muslimin, da sauran duk waɗanda sauti yake kaimawa, maza da mata, ‘yan ƙanana da manya, muna gaisuwar musulunci, gaisuwar ‘yan aljanna, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan wannan, muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawowa da mu ga wannan majalisi mai albarka wanda ake ɗan gabatar da abin da ya sauƙaƙo na wasu bayanai na ayoyin Alƙur'ani mai girma bisa ga abin da wato ya sauƙaƙo ga mai karantawa da mai bin bayani. Yau, kamar yadda mai gabatarsuwa ya gabatarsuwa cewa muna 12 ga Ramadan, watan Ramadan, hijirar manzo rahama sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1444, wanda ya daidai da ina ganin 3 ne yau ko ga watan 4 Miladiya ta Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2023. A yadda muke gaba da karatun da muke gabatarwa a wannan masallaci mai albarka, masallaci na gabas na biyu na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Muna fatar tabaraka wa ta'ala shi mana jagora. Jiya mun yi karatu da yawa, mun karanto su bayanai da mun ka isuwa cikin faifai da gabata, sai mun ka ɗora wani faifai. Mun gama da faifan waɗanda suke sun yi ainihin ta'asa, ko kuma wanda ya yi ta'asa sai ya jingina ma wasu irin abin da ya faru na maganar kashewar wanda an ka kashe, da kuma abin da ya faru a tsakaninsu, da kuma shawarar da mai shawara ya basuwa, kuma an ka karɓi shawarar tashi, da kuma abin da sun ka ji ta wajen manzonsu a wannan lokacin, shine Annabi Musa. Mun ji dukan bayanai wanda sun ka shafi bayani akan wato ainihin baƙara, wanda kuma shi a sanadiyyar ita wannan sura a ce mata Suratul Baƙara, sura shanuwa, kamar yadda ake ce mata sura Suratul Fil, sura giwa. To dai ga sunan surorin, ko wace da irin nata suna. To mun tafi wajen inda an ka yi bayani a kan su, an ka kai ƙarshe, sannan an ka biyo da zancen da yake na zargi ga waɗanda an ka yi abin gabansu, waɗanda an ka yi abin gabansu, amma kuma duk da hakan ɗin wannan bai sa sun ka samu natsuwa ba, sun ka samu wato jin tsoron Allah ba. Wannan bai ƙara musu komi ba a wajen komowa ga Ubangiji ba, face abin da ya ƙara musu, wato ya ƙara musu girman kai, ya ƙara musu bushewar zuciya. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin zarge su, ya ce musu: ku bani Isra'ila, duk da abin da ya faru gabanku, gabanku irin abin da ya faru, amma madadin ku zo zuciyarku ta yi tafshi, ku zamo ku wato masu jin tsoron Allah, ku komo bisa ga dokokin Allah da abin da annabi ya zo muku, annabinku ya zo muku da shi, sai ya zama muku wato kamar an ce, kamar an kunna ma wuta hetur kenan. Sai Allah ya ce sannan kawai zuciyarku sai ta ƙara bushewa bayan abin da kun ka ji, bayan abin da kun gani gabanku, an yanka shanuwa, an tayar da ita tare da an tayar da ainihin wanda ya mutu tare da bugun shi da wani abu daga cikin shanuwa ɗin. Wannan madadin ku yi ƙoƙari ku komo ga Allah, sai kawai abin ya ƙara muku kaushi, bai ƙara muku komi ba face ainihin taurin zuciya, kangarewa ɗaya ya ƙara muku. Kun ka ci gaba da ainihin aikinku na ta'asa da saɓa ma Allah, zuciyarku ta koma kyam kamar ma duci. Allah ya ce kamar kai ma abin da ma ya duci, wanda ya duci ma ƙarfi. An kawo misali, sai an ga ce saboda ai cikin duwatsu akwai dutsen da yake ɓarewa, ruwa su fito, sai ta ainihin hitowa ta tsakanin dutsen, su ta gudana, kuma ana ta ɗiba ana amfani da su a sha, a shayar, har ma ana iya sha a shayar da shuka da ainihin kuma da dabbobi. Kuma daga cikin duwatsun akwai waɗanda duwatsun da suke suna tsatsagewa, marmaro a idanun ruwa suna hitowa, suna taruwa, ana ɗiba ana sha. An yi bayani duka jiya. Sai an kai bayani kuma Daga cikin duwatsu akwai wanda yake yana sama sai ya faɗo, yana saman wani dutse ƙololuwa sai fanfarike, sai ya kawai ya murmuro ya yi ƙasa. Ga irin duwatsun da suke manyan duwatsu ne, an kawo misali ga irin waɗannan duwatsun. To wannan an ce dukkan duwatsun waɗannan da suke yin haka, yin wannan saboda jin tsoron Allah ne, min khashiyatillah, daga jin tsoron Allah ne yake faruwa. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce bai kasance maraukani ba ga abin da kuke aiwatarwa. To shine sai ayar mu da za mu ɗora a kanta, an yi bayani duka ayar da malam ya karanta mana yanzun nan. Wannan aya ita ce aya mu ta 75 ko, wadda za mu ga abin da za mu yi kuma insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kamar yadda zan sake umurtan malam ya taimaka mana ya sake karanta mana waɗannan ayoyin, mu ga abin da za mu sama daga cikinsu. Akramakallahu, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Na'am. Bancin abin da mun gaji shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, afatatma'una an yu'minu lakum wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifuna. Yanzu ku ainihin Larabawa, ko ya ku muminai, ko muminai masu bin ainihin umarni, masu bin dokoki na Allah, yanzu kuna sa ran ne, kuna sa rai an yu'minu lakum, da su yi imani da ku, su yadda su jayu zuwa gare ku tare da yin da'a gare ku, bayan ku ya kasance daga cikinsu, wa qad kana fariqun minhum, wasu daga cikinsu sun kasance, wasu jama'a sun kasance suna jin maganar Allah, suna sauraren maganar Ubangiji. In sun saurari ta sun ji, a madadin su ɗauka su yi amfani da ita, thumma yuharrifuna, sannan sai su juya ta, sai su baddala ta, sai su garwaya ta da ɓanna, ko kuma su yi mata ainihin wata bayani, wani bayani wanda ba shi ne abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi ba, sai su juya ma'anar abin da aya take karantarwa. Min ba'di ma aqaluhu, kuma bayan sun fahimci menene abin yake manufa, bayan sun fahimci wannan ayat ko kuma maganar ta Allah wadda ya yi, bayan sun fahimci yadda take, amma kuma saboda hinjirewa ga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake umarni a kai da kuma hinjire ma manzo, sai su karkace su juye abin da ake nufi. Wahum ya'lamun, kuma alhali sun sani, sun sani.
Wa idza laqul ladina amanu, idan sun haɗu da waɗanda suke masu imani, waɗanda suke masu imani ne, qalu amanna. Nan wa idza laqul ladina amanu, daga cikin waɗanda suke munafukai daga cikin su Bani Isra'ila ko kuma daga cikin Yahudawa, in sun gamu da waɗanda suke sun yi imani tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, in sun ka haɗu da su wuri guda, qalu amanna, sai ce ai mu ma mun musulunta, ai mu ma musulmi muke, mu ma addinin ku muke biya. In an ka haɗu wuri guda, za su ce ai mu ma tare da ku muke, mu ma mun musulunta, ba mu da faɗa musu su can ƴan uwanmu, ai mu ma masu imani muke, wata mun yadda mun musulunta, mun bi, mun jayu zuwa ga dokokin manzo sallallahu alaihi wasallama. Wa idza khala ba'dhum ila ba'd, amma idan sun ka kadaitu wa junansu, sashe su da sashe sun ka haɗu can gehe ba tare da ɗaya daga cikin waɗannan masu imanin ba, wasu wasu su ne sun ka haɗu can gehe, alu, sai su ce atuhaddithunahum, yanzu kuna ba su labari, bima fataha Allahu alaikum, ga abin da Allah ya yi buɗi a kanku, ku ce musu kun yi imani, yanzu su kuma su ɗauke ku ainihin masu imani, kuma Allah ya kama ku akan kuna masu imani ga abin da kun kai, Allah ya zartar da uquba shi akan ku, shine liyuhajjukum bihi, don su mu'minai su kafa muku hujja da wannan imani da kun ga ce kun yi, inda rabbikum, a wajen Ubangijinku. Afala ta'qilun, shi yanzu ba za ku zama masu hankali ba? Awala ya'lamuna.
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce awala ya'lamuna, shi musu da suke faɗin wannan zantuttukan ɗin, in ba su yi gaban waɗanda suke muminai ba masu imani, sun yi wasu wasunsu a junansu, suna ta wannan zantuttuka, suna ta hirarsu, in su ba su sani ba, awala ya'lamuna, shi ba sani annallaha, cewa lalle Allah tabbat haƙiƙa ya'lamu, shi yana sani, ma yusirruna, abinda suke asurtawa, abinda suke tattaunawa, abinda suke yin munajati da shi, wa ma yu'linun, da abinda suke ainihin bayyanawa. Allah yana sane kuma yana da labari abin da suke koma gehe suna asiri, suna tattauna maganganunsu, suna ta hira, suna cewa ai sun ƙwari musulmai, sun ɓoye musu imani, sun ɓoye musu yaudara, sun bayyano musu da ainihin imani. Wannan aƙidar da agga waɗancan Yahudawa kenan a wancan lokacin. To wannan ɗabi'ar har yanzu ɗabi'a ce wadda take tahiya a cikin al'umma, har a wancan zamanin da ta faru har zuwa yanzu da muke cikinsa, kuma har duniya ta naɗe, in dai akwai musulunci, to sai an samu waɗanda suke wa wannan musuluncin zagon ƙasa, suna munafuci a kan shi, suna ƙulle-ƙulle a kan abin da ainihin zai cutarwa ga musulmi da kuma da shi musuluncin kanshi. Ƙarin bayani, abinda malamai sun ka fassara wannan aya, sun kai ta bayani a kai, sai suka ce shi yanzu ku muminai kuna zaton ne su Yahudawa ko kuma su yanzu waɗannan Bani Isra'ila Su zo su yi imani da ku, su jayu su bi dokokinku. Sun ce muku sun yi imani, su jayu su bi dokokinku tare da yin ɗa'a. Kuma waɗancan jama'a ɗin nan da sun ka haɗu da ku, sun ka ce masu da kuke dubin cewa masu imani ne, wata tawaga ce, wata jama'a ce, ko kuma wasu ƙungiyoyi ne waɗanda suke ɓatattu. Wata jama'a ce, wata ƙungiya ta jama'a wadda take ɓatattar ainihin jama'a daga cikin Yahudawa. Su ne waɗannan da su fa ne fa, su ne waɗanda sun ka halarci abin da sun ka halarci uwayensu da abin da ya sauka akan ayoyin, akan uwayensu na ayoyin da sun ka gabata, abin da sun ka gani ido da ido ƙarara, ba labari an ka ba su ba, sun halarta sun gani abin da ya faru a wajen shanuwar da an ka yanka da kuma bugun da an ka yi ma mamaci da wani abu daga cikin shanuwar ɗin ta tashi, suna halarce. Yanzu waɗannan su ne za ku ga cewa za su zo su yi imani, ku muminai? Yanzu su ne waɗanda sun ka gabansu an ka yi wannan, sun ka ainihin karkace, sun ka juye, sun ka komo ga ta'addancinsu, sun ka komo ga rashin ɗa'arsu da suke yi zuwa ga manzonsu. Shi yanzu su ne kuke zaton yanzu yau ku naku na wanga zamanin naku su ne fa tsatsonsu ne, su ne daga can silin nasu, su ne fa a tare da ku. A wancan lokacin na Annabi Musa har zuwa Annabi Isa, su ne fa ainihin silin zane, ai su ne zuri'arsu fa, su ne a tare da ku ya ku muminai da kuke tare da su, gabansu an ka yi wannan aiki, amma kuma da an ka yi musu ishara da su yi imani tare da wannan aikin da an ka yi, ba su yi imanin ba. Thumma qasat qulubukum, sannan zukatansu sai suka bubbushe. Allah ce ku ne fa kuna gani kun gansu, sannan zukatanku sai sun ka bushe bayan abin da kun ka sani, min ba'da zalika, bayan wannan abin da ya faru gabanku na raya wanda ya mutu tare da bugun shi da wani ɓangaren shanuwar da an ka saye da cika fatatta da zinari. Kuma daga cikin waɗannan Yahudawan akwai kuma bancin Yahudancin na ƙididancewa ɗinsu, akwai kuma waɗanda suke munafukai ne su. Su munafukai ne. Yasma'una kalam Allah, su kan suna jin maganar Allah. In sun ji, madadin su yi aiki da ita, thumma yuharrifuna, sannan sai su karkatar da wannan maganar da sun kaji, sai su juyar da ita, su yi mishi ainihin wata fassara, su yi ma magana Allah wata fassara da abin da Allah ba haka yake nufi ba, sai su juya maganar zuwa ga abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya faɗa, sai su juya ta da tasu manufa, ba da manufar da Allah yake nufi a kanta ba. Kuma bayan sun sani wannan aikin da suka yi, sun sani, sun san cewa sun karkace abin da Allah yake nufi, sun fahimci abin da sun kai ɗin, yin wannan aikin da sun kai na juye fassara ko kuma na juya kalama a magana Allah, sun yi shi ne a ilmance, ba wai don ba su fahimci maganar ne ba. Sun yi shi ne a ilmance tare da sanin su ƙarara, suna da masaniya, suna da masaniya tabbatacciya da cewa abin da sun ka yi, to sun yi wannan ne bisa ga canjawar magana Allah.
Wa ma hadha, tare da haka ɗin nan, yukhalifunahu ala basiratin, suna ci gaba da saba ma Allah tare da kuma basirar da suke da ita da fahimtar da suke da ita ta abin da Allah yake nufi, amma sai su karkace ga abin da ba shi Allah yake nufi ba. Wahum ya'lamun, alhali kuma suna sane, annahum mukhti'u, da cewa su masu kuskure ne, fi ma zahabu ilaihi, ga abin da sun kati a kansa, min tahrifihi wa ta'wilihi, na daga canza shi da kuma ainihin fassara shi ba wanda Allah yake nufi ba. Wa hadha al, wannan matsayi, shabihun bi qawlihi ta'ala, yayi kama da faɗar Allah madaukakin sarki da yake cewa fa bima naqadihim mithaqahum, tare da wannan canzawar da warwarewar da sun kai ma alƙawalinsu, tare da canzawar da sun kai ma alƙawalinsu, la'annahum, sai mun ka la'amce su. Tare sun ainihin canza, sun warware alƙawalin da an kai da su, tare da wannan canjin da sun kai, sun ka warware alƙawalin, Allah ya ce la'annahum, mun ka la'ance su. Waja'alna qulubahum, mun ka sanya zukatansu ta zamo qasiya, ta zamo busasshiya. Saboda ainihin ai mun karanto jiya da an ka ce sun ka matsa da tambaya, sun sani kuma an ba da labarin cewa wannan tambayoyin da suke yi, tambayoyin ba wai na don ji su riƙe gaskiya ne su aiwatar ba, a'a, tambayoyin da suke yi ne domin ta'annuti ga Annabi Musa. Amma shi kuma Allah yake bin su da irin yadda suke nufi, ko suna ganin cewa kidan za su kai ga inda za su iya ƙure Annabi Musa, sai su tambaye shi yanayin shanuwa, irin wace irin shanuwa, wace iri ce, wane menene launinta, mikami a irinta. Sai Allah ya yanke musu hukunci, sai ya ce, sai sun faɗi magana mai kyau, sai sun ce in Allah ya so dai za mu gane. To in ba dan da sun ka faɗi wannan ba, duk tambayar da sun ka tambayi Annabi Musa da akanta, to sai Annabi Musa ya ba su wato amsa akan, sai an ce musu Allah ya ce, ce musu kaza, ce musu kaza. To suna halarci akan haka, sai sun san da wannan, sun san wannan tambayoyin da suke irin duka tambayoyi ne na sabawa, kuma tambayoyi ne na izgili, na ta'annuti. Amma sai sun ka zo suna yin su domin ainihin ta'annuti ga Annabi Musa. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya wannan ta'annutin da suka yi, sai Allah ya sanya bushewa ga zukatansu. Yuharrifuna al-kalima an mawadi'i, suna canza kalima daga ainihin bagiren da take, sai su ɗauke ta, sai su canza ta, su zo da wata siga wadda ba ita ba. Wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah, wasu jama'a daga cikinsu sun kasance suna sauraren maganar Allah, suna jin maganar Allah, suna fahimtar ta. Ma'ana in aka ce suna ji, ma'ana suna fahimta abin da Allah yake nuhi. Thumma yuharrifuna, sannan kuma sai su zo su canza abin da Allah yake nufi ga abin da ya faɗa. Abin da Allah ya faɗa a cikin Attaura, Attaura ba ita ce ta Annabi Musa ba? To shine Allah ya ce sun san abin da Attaura take nufi, sun sani, amma sai su zo su canza abin da Annabi Musa ya zo musu da shi a madadin abin da ba shi ainihin ake nufi ba. Wa qad qala ta'ala, qala Allah ta'ala, haqiqa Allah madaukin sarki ya faɗa, ya ce wa in ahadun minal mushriki nastajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. Wannan daidai ne da irin misalin da anka kawo, irin abin da suka yi can, cewa idan ɗaya daga cikin mushrikai ya nemi makwataka da kai, Ya nemi wato ka ba shi wurin mafaka, ya ɗan fake inda kake, to fa ajirhu, ba shi mafaka ɗin, ba shi mafaka ya koda ba musulmi ne ba, ba shi mafaka hatta yasma'a kalam Allah, har sai ya ji magana Allah, wadda ma'ana ka ji yadda shi, wadda kana za ka ji yadda shi magana Allah, wadda ainihin Allah Tabaraka wa ta'ala yayi na cewa shi an mai iko, kuma shi a Ubangiji na gaskiya, shi a Allah tabbatacce, shi a Allah da ya yi kowa. Wato har ya ji wannan maganar, ya ɗauke ta, ya ɗauki wannan aƙida cewa Allah ɗaya ne, babu wani abin da ake bauta mawa in ba Allah ba. To ba shi mafaka haika ainihin kwaɗa mishi, ka isa mishi da wannan kalimar ta tauhidi ta cewa Allah Tabaraka wa ta'ala shi kaɗai ne ake yi ma bauta. Wannan misali ne malam mai littafi yawan itirabi da shi. Wa qawluhu ta'ala, da faɗar da Allah madaukakin sarki ya ce, thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun. An ka kawo ɗaya daga cikin waɗanda suke manyan sahabbai abin da sun ka fassara wannan kalimat. Qatada ya ce waɗannan da ake nuhi cewa wa qad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifuna. Qala Qatada, Qatada ya ce hum, su waɗannan mutanen da ake nuhi, Yahudu, su ne Yahudawa. Kanu yasma'una kalam Allah, sun kasance suna jin magana Allah, sun san magana Allah. Thumma yuharrifunahu, sannan sai su zo kuma su canza ta, su baddala abin da sun kaje, min ba'di ma aqaluhu, bayan kuma sun fahimce shi, wa wa'uhu, kuma sun kiyaye, amma sai su canza, su garwaya ko kuma su cire wannan abin da suke a manufar Allah, su kawo abin da ba shi Allah yake nufi ba. Shi ma Mujahid sai ya ce waɗanda ake nufi da waccan da wannan aya ɗin nan, allazina yuharrifunahu, su ne wallazina yaktumunahu, su ne waɗanda suke ɓoye shi. Duk dai magana guda ce. Su ne waɗanda suke ɓoyewar magana Allah. Su wane ne su kuma? Hum umul ulama'u minhum, su ne waɗanda suke malamai daga cikinsu, malamai daga cikin Yahudawa. Amma dai ku saurara mana fa, ku saurara, kada ku canza inda an ka hito kuna saurarawa, amma yanzu kuna son kusa surutu sai ku ruɗe wannan majalisin ɗin, sai ya kasance kamar ba Ƙur'ani ne ake karatu ba. Yana da kyau ku kama ainihin lura, ba cin kasuwa ne ba, nan wurin saukar rahama ne. Kada rahama tana sauka, ke kuma azaba tana sauka a kanki. Duk wadda ake karatu Alƙur'ani tana surutu, tana hana wata ta ji, ita bata ji ba, to bata tashi da komai face azaba, kuma face ainihin musiba ta abin da take aiwatarwa. Don haka yana da kyau ku saurara, ainihin 'yan yara da kuma ma manya ɗin. A Mujahid sai ya ce su ne waɗanda, ai su ne malaman Yahudawa waɗanda su sun sani, su kan sun sani, amma kuma sai su zo saboda sanin da suke da shi na Attaura, abin da yake cikin Attaura, sun san abin da ke ciki, allati anzalaha Allahu alaihim, wadda Allah ya saukar a kansu, yuharrifunaha, suna juya ta, su canza ta, yaj'aluna alhalala fiha haraman, suna sanya abin da a halal daga cikin Attaura sai su juya shi sai ya koma haramun, wal harama fiha halalan, Sai su juya abin da haramun sai ya koma halat, abin da a halat sun juya shi ya koma haramun, abin da a haramun sai su juya shi ya koma halat. Wal haqqa fiha batilun, sai su ɗauki gaskiya sai su canza ta ta koma ɓanna. Wal batila fiha haqqan, sai su ɗauki ɓanna a ciki sai su mai da ita ta koma ita ce a gaskiya. Wa idza ja'ahumul muhiqqu, idan wanda yake mai gaskiya ya zo musu, birishwatil ukhra, birishwatin akhraju lahu kitaballahi, wanda duk sun ga cewa ya san gaskiya, in ya zo musu da rishuwa sai su zo mishi da littafi, sai su nuna kamar na ƙwarai ne. Kenan ai musulunci ya hana wannan. Za su bijiro da ainihin alama ta gaskiya, amma kuma ba ita an manufarsu ba. Idan kuma mai ɓanna ya zo musu da rishuwa ɗin, sai su hito mishi da littahi, wancan littafin nasu wanda sun ka baddala gaskiya da ƙarya, sai su yi amfani da shi. Shi a wannan wurin shi wanda mai gaskiya ne, amma kuma idan ya kasance ya zo musu da abin da yake su suna ganin, ya ce wa idza ja'ahum ahadun yas'aluhum shay'an, idan wani ya zo yana tambayar su, wanda abin da ya zo da shi laisa fihi haqqun wala rishwatun, babu gaskiya a cikinsa kuma babu wato ainihin rishuwa a ciki, wala shay'un, babu wani abu, amarahu bil haqqi, sai su umurce shi da gaskiya. Yanzu ya zo mishi, bai zo musu da komi ba, da abin hannu ba. To yanzu in ya zo da ainihin ɓanna ko kuma ya zo musu da abin da ba ɓanna ba, yanzu za su gaskiya za hukunci na gaskiya za a yi mai. Amma da ya zo da abin da ba shi ba, yana da shi bai ba mara gaskiya ne ba, ya zo da ɗan wani abu, ɗan abin hannunsa, sai a baddala gaskiyar wancan, sai a koma ta koma ƙarya, ta koma ɓanna. Shi kuma wannan mai ɓanna ɗin sai a baddala shi, sai ya koma shi an mai gaskiya. Amma in wanda ya taho bai ba su komai ba, yana da gaskiya ta yi, to za su yi umarce shi da ainihin aiwat da yin da wato hukunci na gaskiya. Faƙala Allahu lahum, sai Allah ya ce masu: ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitaba afala taqilun. Yanzu kuna umurtan mutane da aiki na ƙwarai, aiki na nagarta, aiki na da'a, sannan ku kuma ku mance da kawunanku. Wa tansawna anfusakum shine ku mance da kawunanku, wa antum tatluna alkitaba, kuma alhali ga ku kuna karanta littafi, kuna karanta littafin Allah. Afala taqilun, ba za ku zama masu hankali ba? Wannan zargi ne na Allah Tabaraka wa ta'ala zuwa gare su, da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: wa idza laqul ladina amanu, su munafikai daga cikin Yahudawa, wa idza laqul ladina amanu, idan sun ka haɗu da waɗanda suke masu imani, almunafiqin min alyahudi, sun ga gamu da munafikai daga cikin Yahudawa, in sun ka haɗu da su, qalu amanna, sai ce kai mu ma faɗa muku abu mai ba, mu ma mun imani, mu ma muna riƙe da imaninmu. Wa idza khala ba'dhum, amma idan sun ka zuke, sun ka kadaita can wasu wasun su kuma, ba'dhum ila ba'din, sashe su da sashe, wato sai kuma su ce musu ai mu hada ma mun bayyana musu da imani ne can don ɗaya su mu samu yadda da su, wato su yadda da mu. Ya'ani abin nuhi Almunafiqina min alyahudi kanu idza laqu ashabal Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama qalu amanna. Yahudawa idan sun haɗu da sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama sai su ce musu, ai mu ma masu imani muke, mun imani. Wa kanu yaquluna idza dakhalu almadinata, sun kasance idan sun shiga cikin Madina suna cewa nahnu muslimun, ai mu ma musulmi muke. Liya'lamu khabara rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, don su samu labarin manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, wa a'a wa amruhu, da kuma ainihin umurninsa. Don me in sun kai samu wannan labaruka, fa idza raja'u, idan sun ka koma, raja'u ila kufri, ila al-kufri, sai su koma zuwa ga kafircin. Yanzu sun shigo cikin musulunci, da sun ka shigo cikin Madina sun ce musulmi suke, amma idan sun ka fita sun ka koma can, sai su koma wato cikin kafircinsu da suke a cikinsu. Falamma akhbara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam, a yayin da Allah tabaraka wa ta'ala yabba annabin shi labari da haka cewa waɗannan da suke shigowa, Yahudawan nan da suke shigowa a cikin garin Makka, a cikin garin Madina, su ce maka sun yi imani, ƙarya suka yi, ba masu imani ne ba. To yayin da labari ya zo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, qata'a zalika anhu, sai wannan ya yanke daga gare su, sai an ka bar samun wannan. Falan yakunu yadkhulun, ba su kasance yanzu suna shigowa cikin Madina ba da irin wannan siga din ba, face sai wanda ya kasance kawai dama ya riga ya yi imani din. To shine da wannan ya yanke, to sai an ka samu sauƙi, musulunci ya ci gaba da ainihin kuma farfada. To cewa da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi, atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum, shi yanzu kuna ba su labari da abin da Allah ya buɗe ƙirjinan ku ya ba ku labari akan shi. Abinda ake nuhi nan, bima anzalallahu fi kitabikum, ga abin da Allah ya saukar a cikin littafinku, min na'ati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallama, na daga sifa, kama, tarihi, sura ta manzo sallallahu alaihi wa sallama. Duka wannan an ce sifa, duk a karanci mutum duk tun daga yanayin yanda yake, duk da gashi ne a faɗi irin yanda yake. Wannan sifa duk akwai ta cikin Attaura, akwai ta cikin Attaura da irin duk yanda annabi yake. Ta nan ne ma ɗaya daga cikin Yahudawa, malami daga cikinsu, da ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da ɗan uwa, tare da ɗan uwan baban shi, yake tambaya wannan yaron kai wake da shi, saboda ya ga abin da ya karanta a cikin Attaura, siga, na ce siga, sifa dukka gaba ɗai wadda ya karanta a cikin Attaura, annabin da zai zo na ƙarshe ga irin yanda yake, ga irin yanda yake, ga irin yanda yake, komai duk da idanu ne, da kai ne, da gashi ne, duka an ba da sifar yanda yake a cikin Attaura. To da gani ne sai ya ce mishi ya koma da shi gida, yana jin tsoron Yahudawa su gan shi, su gane shi, su yi mishi makirci. To kuma wannan shi ta faru, kamar yadda kun ka sani dai, malamai kuke na wannan ɓangaren ainihin sura a sira, wato mun shajin shi da an ka koma da shi saboda kasancewar waton kada Yahuda su gane shi a wannan lokacin yana yaro. Can kuma ya ƙara girma, an koma koma da shi, sannan kuma sai ya kasance dai da baban nashi Dawud shi bai koma koma da shi ba, sai dai kasancewar da ya yi tare da Maisara yaron Khadija. To a taƙaice shi ne yake cewa yanzu kun san abin da ke kuna ba su labari yanzu Da abin da kuke da labari a kansa na sifa, tarihi, kamannu na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine wannan abin da an ka faɗa, wanda ya faɗi wannan magana daga cikin sahabbai manya shine sai ya ce, wato wanda mai wannan faɗin magana su ne ƙala Siddi, sai Siddi ya ce, atuhaddithunahum bima fataha Allahu alaikum min al'azabi. Wata magana kenan, liyuhajjukum bihi, don su yi ainihin kafa hujja da ku akan wannan azabat, inda rabbikum, a gaban Ubangijinku. Dukan dai abin da ake zantuttuka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ha'ula'i unasu, waɗannan mutane ne. Mala ya ce waɗannan duka dai mutane ne minal yahudi, daga cikin Yahudawa, amanu thumma nafaqu, sun yi imani sannan daga baya kuma sun ka zamo munafukai, sun kai munafici. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna alkitaba.
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, bancin ya faɗi wancan zance, ya ce, ya ce, awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun. Shin ashe ba su sani ba, ba su san cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya san abin da suke asurtawa da abin da suke bayyanarwa? Ai daga ciki, wa minhum, daga cikinsu, su waɗannan mutane, su Yahudawa ɗin nan, ummiyun, akwai waɗanda suke ummiyun ne. In an ka ce ma mutum ummi, wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ga wata ruwaya. Wata ruwaya kuma, wanda yake ya iya karatu amma bai iya rubutu ba. Shine Allah ce daga cikin su waɗannan Yahudawan akwai waɗanda suke su ba su iya komai ba. La ya'lamuna alkitaba, ba su san wani abu ba, kuma ba su iya rubutu ba, illa amaniya, face kawai zantuttukansu da suke yi wanda sun ka saba da suna al'ada. Wa inhum, kuma daga cikinsu akwai waɗanda suke ba komai sun ka sani ba, illa ya cikin waɗannan zantuttukan nasu da suke yi, to ba su faɗin komai face wato abin da suke ainihin wato zargi ke da kuka abin da suke zato ne, abin da suke zartassuwa. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce, fawailul lil ladina yaktubuna alkitaba. To bani ya tabbata ga waɗannan da suke rubutawa rubutu, suke rubuta littafi, bi aidihim, da hannayensu, thumma yaquluna hadha min indillahi, sannan su ce wannan ai daga Allah ya hito. Hadha min indillahi, wannan daga Allah ya hito, liyashtaru bihi thamanan qalila, don su sayar da shi da ‘yan kuɗi ‘yan kaɗan. Fa wailul lahum, bani ya tabbata a kansu, ko kuma ya tabbata gare su, mimma katabat aidihim, da abin nan da hannayensu sun ka rubuta. Wa wailun lahum, bani ya tabbata a kansu, mimma yaksibun, da abin da suke tarawa, suke ainihin tsirorinsa, da abin da wato ainihin suke rubutawa. Nan ana nuna mana abin da su Yahudawa ɗin nan wato suke gabatarsuwa, da irin abin da yake faruwa gare su, da abin da kuma suke aiwatarwa na rubuta wasu zantuttukan da suke rubutawa cikin masu rubutun.
Sai su canza gaskiya da ɓanna, sai su haɗa abin da yake halat da haramun, sai su gauraya su, ko kuma su canza halat ya koma haram, haram ya koma halat. To masu yin irin wannan aikin da sun ka gabatar, to bani ya tabbata a kai gare su da wannan abin da suke rubutawa, kuma bani ya tabbata gare su da abin da waɗannan hannayen nasu suke rubutawa, kuma bani ya tabbata ga abin da suke tarawa na game da wannan a ainihin abin da wato suke aiwatarwa, suke tsirowari ta ƙarƙashin wato wannan ainihin Ƙur'ani ɗin, ko kuma siffa ta manzo sallallahu alaihi wasallama, ko kuma Attaura da suke canzawa. In Allah ya so ya yarda, cikon bayanai ɗinmu na wannan sura, in Allah ya so ya yarda, gobe za mu ɗora, za mu tashi ga wannan ayar da mun ka ainihin karanta yanzu, wanda cikakken bayanin ta bai zo ba. In Allah ya so za mu tashi a kanta, ita ce aya ta 78. Insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in akwai rayuwa da ƙoshin lafiya ba da wasu matsaloli ba, in Allah ya so za mu ɗora nan. Abinda ni faɗa daidai da ni da malam, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ba mu ladashi. Abinda na yi kuskure, ni samu talalaɓe harshe a ciki, wannan da gare ni ne da ni da shaiɗan, Allah shi kankare shi, Allah shi yafe mana shi, shi kuma shi kankare shi ga zukatan 'yan uwa, da kada mu yi aiki da shi baki ɗaya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala shi sa mu gano daga baya domin gyara waɗannan wuraren, wannan kuskuren wanda ya gabata, wanda a shi kuskuren koyo shi dai muna ta bara ta cewa idan Allah ya sa ɗan uwa ko ‘yar uwa ta ji an samu wani kuskure wanda an ka yi, to da Allah ta taimaka asiri ruhe bisa ga ainihin taimaka ma musulunci, sai ta yi bayani, ko kuma sai ya zo da bayani yanda ai wurin nan kuwa wato an fassara shi ba daidai ba, ko kuma an yi bayanin shi ba daidai ba, ko kuma ga inda abin ya yi, ga irin yanda an ka yi bayanin. Lahiya lau nan da an ka faɗa, sai a zo wurin nan, in an ka zo kuma sai a fara yin wannan bayanin kafin a ci gaba. Kuma wannan shi a musulunci, kuma shi ake ce ma a gudu tare ɗaya a tsira tare. Baki tahi kin ka zo kina ta faɗi ba, baka tahi ka tahi kana ta faɗi can kaza ba, an yi kuskure, an yi kaza, an yi kaza ba, an zo an faɗa inda a daidai a gyara. To wannan shi a musulunci, kuma shi attahiyar musulunci, kuma shi attahiyar da ake ce ma turewar bid'a, a tabbatar da sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama. Allah ta'ala shi mana jagora.